Hukumar Alhazai ta Jihar Kano ta ƙayyade Naira miliyan 4,699,000 a matsayin cikakken kuɗin aikin hajjin shekara ta 2024. A biyo mu cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Biyo bayan hukuncin hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, dangane da adadin kuɗin da mahajjatan Najeriya za su biya domin sauke farali a shekara da muke ciki ta 2024. Darakta na hukumar alhazai na jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi Ɗanbaffa, ya tabbatar da Naira miliyan 4,699,000 a hukumance. Sanarwar ta fito ne daga bakin mai magana da yawun hukumar, Suleiman A. Dederi, a ranar Asabar bayan yanke hukuncin daga hukumar ta ƙasa ta Najeriya. Alhaji Laminu Rabi Ɗanbaffa ya yi kira ga masu niyya da su hanzarta mallakar kujerun da aka ƙayyade wa jihar Kano daga ranar 3 ga watan Fabrairun da muke ciki na shekara ta 2024 zuwa ranar 12 ga watan Fabrairun da ake ciki na shekara ta 2024, kamar yadda doka ta yi tanadi. Ɗanbaffa kuma ya yi kira ga waɗanda suka fara ba da kuɗin ajiya na Naira miliyan 4,500,000 domin su zo su ciko 199,000, waɗanda kuma suka ajiye kuɗaɗensu na tsawon shekaru su ma su hanzarta kammalawa domin ya kai adadin miliyan 4,699,000 da aka ƙayyade. Wannan dai dama ce ga maniyyatan da su hanzarta biya, musamman yadda al'amura ke saurin canjawa a Najeriya saboda hauhawar farashin dalar Amurka. Ta biyo mu cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.